Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. Yau tsarabar ta maza ce, wato maza masu fama da ƙanƙancewar azzakari. Kaga gaban mutum ya motsa ya koma ɗan ƙanƙani. To ga magani wadda gabanka zai dawo yadda yake da ko ya wuce haka ma insha Allahu. Masu fama da wannan matsala ana ta ba da magunguna kala-kala, a ce a shafa wannan, a ce a shafa wannan, wannan duk shirme ne. Saboda idan ka gama shafe-shafen, da zarar ka daina zai dawo yadda yake da, ko da ka yi sa'a ma ya ƙaru ɗin. Shi wannan sha za ka yi, ba shafawa ba ne. Sha za ka yi gabanka ya dawo daidai, kuma ko da ɗan ƙanƙanin ne kana shan wannan magani, to ita iyali ba za ta rena shi ba, za ta gamsu da shi a ƙanƙantar nashi, za ta gamsu yadda ya kamata. Ballantana kuma daurewa, in ka daure ka daure ka ci gaba da shansa, daurewa za ka yi, kar ka daina, ka yi ta sha. Insha Allah za ka yi mamaki yadda gabanka zai ƙara tsawo ya ƙara kauri in ka daure ka ci gaba da shansa. Sannan kuma ga gamsar da iyali yadda ya kamata. To wato kafin na yi muku bayanin abubuwan da za a haɗa wannan magani, idan zuwan ku na farko kenan channel ɗin nan namu, Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna da zarar mun ɗora bayanin kowane magani a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. To da farko abubuwan da za a haɗa domin magance wannan matsala su ne kamar haka. Na farko za a samu ruwan zogale, an san zogale dai, to ruwan zogale za a samu idan an dafa shi ruwan nan nashi sai a samo zuma mai kyau wacce ba ta da haɗi, wacce ba suga ba, asalin zuma mai kyau wacce ba haɗi. A samo cokali 2 sai a zuba, babban cokali na cin shinkafa, a zuba cikin wannan ruwan zogale ɗin. Ƙaramin kofi za a samu ruwan zogale ɗin, ba da yawa ba. Shan rana ɗaya kenan. Sannan bayan an zuba zuma cokali 2, sai a samo lemun zaƙi, lemu dai wanda muka sani muke sha, a samo mai kyau mai ruwa, sai a matse ruwan shi a cikin wannan ruwan zogala da kuma zuma da aka haɗa. Idan aka matse ruwan lemun nan, sannan abu na gaba na huɗu sai a samo lemun tsami. Shi kuma lemun tsami ba gaba ɗaya za a matse shi ba. Idan kana da ƙwalsa, ka raba shi kashi 6, in ka yanka shi gida 6, wato in ka raba shi biyu, kowane ɓari sai ka raba shi 3, kaga ka raba shi 6 kenan. Sai ka ɗauki yanka ɗaya, sala ɗaya kenan, sai ka matse a ciki. Shi ba da yawa ake so ba, in kana da ƙwalsa ne za ka yi wannan haɗin. Idan ko baka da ƙwalsa, lemun tsamin nan ka yanka shi 4, wato bayan ka yanka shi biyu, kowane ɓari sai ka raba shi biyu, ka raba shi 4 kenan. Sai ka ɗauko yanka ɗaya, sala ɗaya, sai ka matse ta a cikin wannan ruwan. 1/4 kenan na lemun tsami, sai ka matse a cikin wannan ruwan zogale da zuma da ka haɗa da lemun zaƙi. Shikenan ka yi haɗin rana ɗaya kenan, sai ka shanye shi. Gobe ma ka yi haka, jibi ma ka yi haka, gata ma ka yi haka, kullum ka yi ta yin haka, wallahi za ka sha mamaki da izinin Allah. Wannan magani mujarrabin ne. Domin neman ƙarin bayani ko neman bayani akan wata matsala ta daban, wato wacce ba wannan ba, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08036472402. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa sai mun sake haɗuwa wani karan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.